To, sunana dai Dr. Babe Liman, kuma ina wakili ne ma Peace Institute da Universal Peace Federation, kuma muna representing European Union a ƙarƙashin wato a INEC na ƙasa baki ɗaya.
To, me za ka ce yau da ake gudanar da zagaye na biyu na zaɓen gwamna a nan jihar Kano? Ya kaga zaɓen?
To, alhamdulillahi, mun zaga wurare da yawa a matsayinmu na observers, ko mun ga abin da yake gudana. A nan yanzu haka muna cikin garin Takai Local Government. Mun je akan idonmu aka rarraba akwatunan zaɓuɓɓuka. Cikin muna tsaye a gurin, wasu matasa da ba mu san ko suwaye ba, sun kai mutum kamar 500, suka zo suka wuce gabanmu da mugayen makamai a hannunsu. Ganin haka muka ce to, bai dace a ce an bar wannan lamari haka ba. Nan take na kirayi shugaban wato 'yan sanda na nan DPO, na sanar da shi cewa ga wasu matasa da mugan makamai sun yi cikin gari. Sai ya ce to, ba damuwa, za a ɗauki mataki. Akan idonmu dai aka ɗebi akwatuna da kuri'u aka tafi da su cikin gari inda duk da a yi zaɓe. Da na je wajen don gudanar da aikina, na ga wasu matasa da yawa sun ɗebi akwatunan da ballot paper ɗin, sun ja gefe gindin wata bishiya, suna ta dangwala wa jam'iyyar APC. A kan idonmu aka yi haka. To, ba abu ne wanda zaka ce zaka yi magana ba, saboda muna gudun rayuwarmu. Mu mun ɗauki aikin nan, ko mu rai ko kar mu rai, za mu faɗa gaskiya abin da ya faru. Da muka ga abin da yake faruwa, mun iya ƙoƙarin mu ɗauki wanda za mu iya ɗauka a bidiyo, muka bar gurin saboda mu ceci rayukanmu. Abin da yake faruwa kenan a nan cikin garin Takai. Kuma sauran 'yan jarida mun ba shawaran kar su karasa gurin, dan sun ƙwace kyamarorin wasu sun faffasa akan idonmu. Mu ɗin ma dan ba su san daga ina muke ba, sun gamu da kayan jami'ai, kuma mun zo mu aikinmu ne, kuma za mu faɗa tsa'irin abin da ya faru, ba za mu ɓoye a gaskiya ba in mun ganta.
To, wani kira kake da shiga hukumar INEC duba daga abin da ya faru, mutanen gari kuma sun yi korafi akai, wani irin mataki za su ɗauka, kiran da za ka yi da hukumar INEC?
Kira na a matsayina na wakili na ita kanta INEC, kuma ina observing election, sun san bisa ga bayanan da na yi, sun fi ni sanin matakin da za su ɗauka. Ba zan ɗauki doka hannuna ba, ko ba zan ce ga abin da za a yi ba, amma yana cikin tsarin doka na constitution na INEC abin da ya dace a yi in an samu matsala irin wannan. So ina ga kaman su za su gudanar da wannan.